أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه حق قدر مقداره العظيم. Assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa a wannan program mai albarka cikin saha ta Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, da kuma a amsoshinsa da muke ɗiba cikin littafin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Ma'ani, wanda muke karanto amsoshin. Kuma shirinmu na baya mun tsaya akan tambaya, za mu tashi ne akan tambaya da aka Shehu Tijjani game da al-qutbaniyya. Al-qutbaniyya wasu altu Shehu Tijjani, Shehu Aliyu Harazimi yana cewa na tambayi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ana haqiqatul qutbaniyya, game da haƙiƙa ta qutbaniyya, me qutbaniyya, an ce qutbaniyya. Fa ajaba, sai Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce: ilam, ka sani, anna haqiqatul qutbaniyya, haƙiƙa ita haƙiƙar qutbaniyya, hiya al-khilafatu al-uzma an al-haqqi mutlaqan, ita ce khilafa ta sake wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar da ita daga wanda ya bawa ita mutlaqan saki, fi jami'il wujudi, cikin dukkan samuwa, jumlatan wa tafsila, a jumlace da rarrabe. Shine wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa ɗan nan, to tana yin saryani, tana ci gaba. To duk wanda aka dora shi, to an bashi al khilafa al uzma an al haqqi mutlaqan, daga Ubangiji take da ke kuma a cikin halittarsa gabaki ɗaya ta ƙasa ta duniya. Haisu kana rabbu ilahan, duk inda Ubangiji ya zamo Ubangiji ne, ina kamar mun yi wannan karatun amma duk da haka maimaita shi. To shi ma wannan ilahan kana huwa khalifatan, to shi ma wannan kudubi zai zamo shine mai zarcin da zai zamo kai shi kuma shine halifan Allah cikin tasrifin hukuma, cikin zartar da hukunce hukunce ko watan fizihi da zartar da shi ne, jujjuya shi da zartar da shi, fi kulli man alaihi uluhiyyatin, daga dukkan wanda Allah ya so, duk wanda yake uluhiyar Allah tana kan shi, duk da ba komai sai abin da uluhiyar take kansa. Wannan ana yi maka magana ne, usulubi ne. Sun maƙiyamu, sannan mutum shi wannan halifan yana tsayawa bil barzakhiyatil uzma, da abin da ake kira barzakhiyya babba, abin da ake bainal haqqi, tsakanin Allah, wal khalqi, da halittarsa. An ce barzakh, dama kalmar barzakh tana nufin hajizun, alhajizu bainal isnayn, abin da ya raba tsakanin abu guda biyu. Yanzu misali kamar idan mutum ya mutu zai tafi lahira, to kabari da ake sa mutum zuwa wannan rayuwar da zai har zuwa tashin alƙiyama take kira barzakh. Ma'ana hanya da za ta sadar da kai daga wannan ɓangare zuwa wannan ɓangare, ko katanga da ta raba wannan, da ana kiransu barzakh. Sai Tijjani zai magana me barzakh a nan gaba. Sai yake cewa fala yasilu ila al-khalqi shay'un, ba wani abu da zai sadu zuwa halittar Allah, ka'inan ma kana, komi to min alhaqi, daga Ubangiji, illa bi hukumil qudbi, sai da hukuncin qudubi. Ba ana nufin hukunci a nan shi zai zarta, a ta hannunsa zai zo. Wani ya batan alhaqi yana nufin shine fasara hadisi na manzo Allah yake cewa inna ma hadal Qasim walla inna ma hadal Qasim wallahu muhdin, Allah shi ke bayarwa amma ni nake raba. Ma'ana wannan khilafa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ita ce mafi girma, ita ce ta hannunsa komai yake zuwa, sannan ya sadu zuwa ga kowane halitta ga baki ɗaya. Shi yasa mai cewa ma ko manzo Allah sallallahu alaihi shi baya neman taimakon sa, to ai bai sani ba, shi ba komai ba ne ba dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ba shi da harka, ba shi da sukuni, ba shi da motsi sai dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ne masa imdadi, sawa'un baina misali rayuwarsa ta zahiri da rayuwarsa ta baɗini, ba wani abu da zai iya furta ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wa tafsilihi, sannan da sadar da wannan abubuwan, ko kulle kismatin, kowane rabu da aka bayar zai sadar da shi ila mahalliha, zuwa gare ta. Ruwan sama ne ko ma menene zai sauka, to ana saukar da shi ta wannan arziki ko ta wannan hanya tasa. Sun maƙiyamu fil wujudi, sannan ya tsaya, sannan tsayawarsa a cikin samuwar halitta, bi ruhaniyatihi, da ruhaniyarsa, fi kulli zarratin, cikin kowace zarra tana sarya ne cikin zarra ta shi, min zarratil wujudi jumlatan wa tafsilan, jumlatan wa tafsilan. Fatar alkauna kullahu ashbahan, to a nan lokacin ne sai ga halitta ga baki ɗaya kamar an ce ashbah jam'u shabah, wato kamar a ce me zan kira shabah da Hausa, kamar a ce fatalwa, wani abu dai makamancin haka. Ko an ce ashbah yau dodon gona, za mu iya cewa dodon gona. Ka san mutum ya je dodon gona shi ake kira shaba. Idan ka je gona, saboda kan dabbobi su shigo, ana ɗan yin mutum mutumi na mutum, a sa mai riga, a sa mai kamar hula, yana karkaɗa, iska tana kaɗa shi, to ake kira shaba, wato mutum mutumi. La harkata laha, Ba ta da wata motsi sai abin da iska ta kaɗa ta ko kai ɗan adam ka je ka taɓa ta. Wa inna ma huwa ruhul qa'im, amma mai juya ta nan shine wannan ruhaniya, shi ainihin qudbaniya da take tawowa ta jikinsa shine ruhaniyarsa, fiha jumlatan wa tafsiran, a jumlace da rarrabe. Wa qiyamuhu fiha fi arwahiha, da tsayawarsa a cikin ta da ruhinta, wa ashbahiha, da jikkunanta. Summa tusarrifuhu fi maratibal awliya, sannan tasarrufu, sannan juyawar da yake, tasarrufin da yake a cikin martabobin waliyai. Kowane waliyai ya san su, ya san zauƙin su, kamar da ya faɗa nan zai ɗanɗana zauƙin su. Fala takunu martabatin fil wujudi lil arifina, ba wata samuwa a cikin martabobin waliyai ko sai ya face ya ɗanɗana ta, wal auliya da wali kharijatan, wanda za ta zama ta fita daga zauƙin shi. Fa huwa al mutasarrifu fi jami'a, shi ke tasarrufi da ita ga baki ɗaya. Wal mumiddu, yake madadi, li arbabiha, ga ahalinta. Wala hul iktisasu bis sirr al maktum, kuma yana da keɓanciya da Allah ya keɓance shi da wani sirri abun boyewa, alladhi la matma li ahadin fi darkihi, ba wani wanda zai iya samun wannan riski wannan sirri. Wassalam, shi jani shi salam. Wa ma sai ya ƙara bayani cewa ma'anar barzakhiyatul uzma, abinda ake nufi da barzakhiyatul uzma, qiyamuhu bainal haqqi wal khalqi bin niyabati, shine ya tsaya tsakaninsa da halitta, tsakanin Allah da halittarsa, bin niyabati, da yin bin niyaba, ma'ana yi kamar a iya cewa wakilci ne anil haƙiƙa, daga haƙiƙa muhammadiya, wanda ita kuma ita ce asalul wujud, asal kulli shay'in. Wa iktisasuhu aidan, da kuma keɓancewarsa, wanda ita ce din shine ita ce waccan ainihin wanda Allah yake cewa inna ma'anal qasim wallahu al-muti ko wallahu muti. To ita ce haƙiƙatul muhammadiyya din. To idan lokacin da aka ba wa qutbi wannan mukamin nashi na qutbaniya, to zai zamo na'iban ne anil haqiqatul muhammadiyya, na'iban anil haqiqatul muhammadiyya cikin tasarrufin da haqiqatul muhammadiyya take yi a cikin halitta. To shi kuma za a dora wannan nauyi ya ci gaba da tafiyarsa bitahaqquqi, ta hanyar tabbatarwa, bi amrillahi, da umarnin Allah, fi kulli martabatin min maratibil wujud, daga dukkan wata martaba daga martabojin halitta. Wa itahi li kulli martabatin min al maratibi haqqiyatan aw khulqiyatan, da kuma ba kowace martaba ta halitta ko ta ɗabi'a da shi ta hannunsa ake yin madadi da abin da ta cancanta min al'adabi. Walaysa laha walaysa hadha li ghayrihi min al'arifin, amma babu wani wanda yake da wannan martabar daga masana Allah. Wala li mafati har mafatihul kunuz da ake faɗan su, mafatihul kunuz da muke bayanin su ran nan, to ko su ba su da wannan. Duk da kamar yadda muka rana shi muke sha faɗa cewa kamar mafatihul kunuz halin su yana kama da halin qurbaniye ko gausi, to amma ba su bane ba, suna da wani makami wanda kamar suke kere shi wani lokaci, shi kuma yana kere su, amma dai shi ne ya fi su, yana gaba da su, kamar yadda muka amsa tambaya a shekaran da aka ce to waye gaba, Shibjani ya ce ai qutbul al-qutubi al-qutb al-azam shine mai gaba da mafatihul kunuzi. Fa huwa fi jami'i hadhihi al-umur khalifatan, cikin wani lamari da aka faɗa gaba ɗaya shi halifan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, duna jami'il awliya, iban da sauran waliyai. Wa jumlatu ma fi, jumlar dai abin da yake cikin sa, annahu fi jami'i maratibihi, cikin duk martabobin sa, fi hadaratul haqqi, cikin halarata ubangiji, nisbatan inda Allah ila jami'il wujudi, wato nisbatuhu, wato nisbarsa, danganansa a wajen Allah zuwa halittar Allah, min al-arifin, daga arifai, wa man wara'ahum, da wanda yake bayan su, bi manzilati insanil aini, kamar misali insanil aini ne, mutum na ainihi. Bihi yurham, wa da shi ake jin kai, yurhamul wujud, ake ta hanyar sa ake jin kan halitta. Ba da bai shi shine abin da ake cewa mahallu nazarin lahi, mahallin da shi Allah yake duba da shine mahallin duban ubangiji subhanahu wataala. Wa bihi yafidu al-ifadata ala jami'il wujud, shi kuma Allah yake yin kwaranya akan dukkan halittunsa. Shine dai wancan fasara hadisin da in kai ta koma za ka ta koma kansa, inna ma'ana al-qasim wallahu mudin, ta kai ta koma kan wancan hadisin, shi za ka ta koma kansa in kana ganin makamin nasa. Shine abin da ke faɗa. Wallu fa bihi yabqa al-wujud, shi kuma halitta take wanzuwa. To bihi yabqa al-wujud fi baqa'il wujud rahmatan li kulli al-ibad, dan jin an samar da shi domin jin kai ne ga dukkan bayi. Wa sahabatan, kuma kamar shi kamar girgije ne maɗiratan mai yin ruwa, fi sa'iril bilad, a cikin dukkan halitta, cikin garuruwa. Wujuduhu, samuwarsa, fil wujud, a cikin sa, hayatan, shine hayatan da ruhihi, ga ruhinsa, alkulliya na gabaki ɗaya. Ko shine Ibn Shibran yake can qudbal wujudi wa ruhal arifin da ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kirari, shine ruhu hadal wujudi, ko kamar da shi Shehu Yusuf Nabahani ke faɗa, ruhu hadal wujudi ko illatul kauni, da ya zo a nusokin ɗaibatul waja, ruhu hadal wujudi anta walau la kada damat fi gaibi hal ashiya'u, kamar yadda Shehu Yusuf Nabahani ke faɗa a cikin hamziyarsa ko. To shine abin da muke faɗa, ummul ɗaibatul garra. To yashhadu kullu qasirin, yana ganin kowane Afwan, na yi tsallake. Wa tanafasa nafsuhu, wato tanaffusi na nafsinsa, to da shi ya mudullahu al-uliyya, da shi Allah yake madadi ga al-uluwiyya to sufliya, ma'ana alamin uluwiyya da sufliya. Zatuhu, zatin sa, mir'atan mujarrada, kamar gilas ne wadda take mujarrada, ba komai a cikinta. Ya shaɗu kullu qasidin fiya maqsad hadarati, ma'ana shi kablu bi kamar gilas ne, idan ka zo ya zaka gani? Siffar ka zaka gani a cikinsa. To duk wanda ya zo fuskanto shi, to sai ya ga siffarsa a cikinsa, ma'ana da shi kake ganin kanka, kuma gwargwadon yadda kake, gwargwadon yadda zaka ganka a ciki. In ka sa farar toka a fuskar ka, ga ka fuskar da farar toka. In ka sa ma'ana, to wannan shine misali, shine ma'ana mir'atan mujarrada shar kullu qasidin fiha maqsad hadratihi, sabagatan, abin rinawa, tusbagu kullu man ammadahu fiha, tana rina duk wanda ya bizo ya fuskanto ta, ko fi mata wajen ilai, cikin yadda ya fuskanto masa wa amal. Ma'ana in ka zo a tsaftace ka ganshi a tsaftace, in baka zo a tsaftace ba za ka ganka a tsaftace. Ma shahidatul awliya wa amaluhu, da burinsa, ma shahidatul awliya sadiquna, shine abin da waliyai da sadiqai suka gani kullum kullum, dukkaninsa kowa gwargwadon ƙarfin sa, gwargwadon ƙarfin sa, wani ya zo da ƙarfin mutum 1000, wani mutum 100, wani haka zai zuwa ƙarshe dai. To wannan kenan. Shi Shehu Tijjani a gaba ya ce, wa iyyaka, nan haka na hore na hane ka an tuharrima ko an tahrima ihtirama ashabil waqti, afwan, an tahrima, ka girmama fagen nan ko haramcin nan na ma'abuta lokaci. Ba ta ku na hane ka da ko afwan, wa iyyaka an tuharrima ihtirama ashabi, na hane ka da karkaje a haramta maka girmama ma'abuta lokaci. Ba ta sajiba, in kai haka to sai ka wajab sai a dardu wal maqtu, kora da fushi sai ya tabbata a gare ka, ya wajaba akan ka. Wa mana ankara ala ahli zamani, duk wanda ya inkari akan ahlin zamaninsa, hurrima barkatuhu awani, sai a hana masa, sai a haramta masa albarkar lokacinsa. Almutasawwif, wanda yake abin nema, min bida'ati zamani, daga kayayyakin zamani, mumtaddun, abun yi wa madadi, bi madadin rizqil awani, daga arzikin nan, madadi na rizikin lokaci. Wa man ankara, wanda ya inkari, wa aksaral mira'a, ya yawaita mira'i, jayayya, faƙar mana nafsahu, to ya hana kansa min mana nafsahu shira'a, ya hana kansa wannan kasuwanci, samun wannan riba. Wa radiyallahu Allah ya yadda ga wannan jagora, wato shine sayyidul wujudi, wa hasharna fi zumrati hadal humami, wa shine kai qurbani kudubi babba, shine kamar Shehu Tijani radiyallahu anhu da sauran wanda suka hau irin wannan mukamai. Wa bijai khairul anami, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama, fi kulli lamhatin abdul salatu wassalamu wa askatu intaha. Abin da Shehu Tijani mana imla'i ya kare radiyallahu anhu. Sannan Shehu Tijani ya kara da cewa ka sani cewa waliyai sadiqai, kullu wahidin minhum fi quwwatihi quwwati mi'ati rajulin, su sadiqai wanda ake cewa da su al-awliya us-sadiqina, to kowannen su kamar yana kan ƙarfin mutum 100 ne, quwwati mi'ati rajulin, cikin ƙarfin ruhaniyar shi. Amma masana Allah su kuma, ahli alamul mulki, wanda suke cikin alamul mulki, kullu wahidin minhum fi quwwatihi quwwatu salasu mi'ati rajulin, kowanne yana da ƙarfin mutum 300 ne. Wa ahli alamul malakuti, su kuma alamul malakuti wanda suka sama da su kenan, sun tafi alamul malakuti, su kuma suna da ƙarfin mutum 500. Wa ahli alamul jabaruti, su kuma ma'abuta alamul jabaruti, kowannen su yana da quwwatu sab'u mi'ati rajulin, mutum 700. Wa quwwatu kullu wahidin minhum, ma'ana alamul wanda suka wuce suka tafi alamul amri, quwwatu alf rajulin, su muna da ƙarfin mutum 1000. Wa quwwatu qutb al-aqdabi, shi kuma qutb al-aqdabi yana da quwwatu 1500 rajulin, mutum 1500. Wa quwwatu al-afrad, quwwat ƙarfin afradu al-arba'atu, suna ake cewa al-afrad al-arba'atu ko, to shi kuma yana da al-arba'atu sab'u mi'atu rajulin, shi ma 700. Wa quwwatu mafatihil kunuz, su kuma mafatihil kunuz saboda ƙarfin su suna da quwwar alfai rajulin, mutum 2000. Assalam. Sai shi da ya kara cewa ma'ana alamul mulki, idan ka ji mun ce alamul mulki ko, abinda muke nufi shine minas sama'i ila al-ard, daga sama zuwa ƙasa, shi ake kira alamul mulki ko. Wa alamul malakuti, alamul malakuti kuma huwa minas sama'i al-ula, daga sama ta ɗaya, ila sama'i sabi'a, zuwa sama ta bakwai, shi ake kira malakutu. Wa alamul jabaruti, alamul jabaruti kuma shine minas sama'i sabi'a ila al-kursi, daga sama ta bakwai zuwa kursi. Wa alamul amri, lam duniyar al'amari, huwa min al-kursi, shine daga kursi, ila al-arshi, zuwa al-arshi, wa ma wara'ahu, da kuma abin da yake bayan sa. Wa ma'ana al-mulku, abin da ake nufi da mulku da aka ce alamul mulki farko, shine alamun nasutu. Nasuti, me ake kira da nasuti? Shine shiddatul kasafata, tsananin Ainihin kasafa, wato kauri, babu nuri. Mun za mu fassara da harshen 'yan zamani mu ce physical world kenan, physical, saboda tsananin physics abu da aka taba ka ji, shi zaki ce masa nasutu. Huwa tajalli, shine tajallin da Ubangiji yake bil ajsamil kathifati, da jukkuna masu kauri, wanda suke masu duhu. In kuma ce alamul malakuti, shi kuma ana nufin al'alamul anwar, duniyar haske. Wa huwa tajalli, shine tajalli bi suwar al-ajsamil latifa, tajallin da Ubangiji ke da surori wanda suke surori waɗanda suke na masu taushi, kamar mala'iku da ake gani, ruhani da sauransu, wanda suke halittun da suke cikin sammai gabaki ɗaya, waɗanda su ba jiki ba ne irin namu kasifi, a jiki ne ainihin nurani. To su ne suke wannan alam, su sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai. Wannan kenan. To sai ya ce wa huwa tajalli da sa, sai kuma ya ce wa jabaruta kuma alamal asrar. An ce da alamal jabaruta alamal asrar, saboda ba wanda yake sanin wannan sai wanda Allah ya zaɓa su, sai yake ya zaɓa daga cikin manyan zaɓaɓɓu ma yake sanin masa. Shi kuma huwa tajalli bi suwar al ajsamil qudsiyya, shine tajalli Ubangiji yake da ajsamil qudsiyya min al karubiyina wa man dahahum, da ake kira karubiyina da wanda ya kama da su. Wa alam al'amri, alam al'amri kuma huwa tajalli bi suwarir ruhaniyatul qudsiyya, shine tajallin Ubangiji subhanahu wataala da ruhaniyar, shine alam al'amri. Da alamul qudsiyya almutanazziha, wanda aka tsarkake ta anil maddati, daga madda wa ɗabi'ata ɗabi'a, an tafi babu inda babu mako. Fa kullu alamin, duk kowane alam tajalla fi bi nisbati, Allah ya tajalli a cikin wannan alam din da nisba da ta dace da irin wannan wajen, ko min nasbal hadarati lahi, daga nasabobi na hadarar Ubangiji. Intaha abin da shi Tijani mana imla'i na ƙarin bayani akan wannan alam guda kusan biyar, to ya ƙare. Radiyallahu ta'ala anhu. Sun makara, sai ƙara da cewa al'asali fi kulli zarratin, asali a cikin kowace zarra ta halitta, kowace ƙwaya ta halitta, ko fil kauni halitta, hiya martabatul lil haqqi, martaba ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Ya tajalla fiha bima sha Allah, yana tajalli da ita da abin da ya so, min afadihi, daga ayyukansa, wa akamihi, da hukunce hukuncensa. Wal khalq, halitta, kulluhum, dukkaninsu, mazahir akami, mazhari ne, wato mabayyana ce ta hukunce hukunce, wa kamalati uluhiyyati, da cika ta uluhiyya ta Ubangiji. Fala tara zarratan, ba za ka ga wata ƙwaya ba, fil kauni, halitta, da ta fita an hazal amr, daga wannan lamari. Fama thamma illa kamalatin uluhiyya, babu wani abu da yake cikin halitta nan gaba ɗaya, komai ka gani kamala ce ta Ubangiji. Komai kamala ce ta Ubangiji, ba mummuna ba kyakkyawa, ba wani mara kyau ba mai kyau, duk mazahir ne na Ubangiji subhanahu wataala. Saboda dukkan su halittarsa ce, ala lahul khalq wal amr, halitta tasa ce, shi ya halitta yanda ya so, da yanda kuma ya ga dama. Fa ma thamma kamalatin, fa ma thamma illa kamalatin ilahiyya. Wa yastawi, a wannan maidani, yastawi, ba kowane maidani ake cewa babu wannan kawai da komai ba. Shi yasa ya ce a wannan maidani da dabba da mutum da ɗan adam dukkaninsu ne, shine ala lahul khalq wal amr kau. Sannan halitta tasa ce, shi ya halicci komai kuma nasa ne, kuma suna da nisba zuwa gare shi. Wala farka kuma in aka shigo cikin adami, shi kuma ba bambanci tsakanin mumini da kafiri, da mumini da kafiri da halittar Allah ce. Fa innahum mustawayani, sun yi daidai fi hadal bisa da cikin wannan shimfiɗa ko ta zarra ta halitta da Allah ya halitta ga baki ɗaya. Wa yakuna ala hadal asli, ko a wannan asali sai zamo a cikin kafiri at-ta'zima, ka girmama shi, li'annahu martabatu min maratib al, domin shi ma wannan abin da yake kansa wata martaba ce daga martaba ta Ubangiji subhanahu wataala. Wal izlalu wal ihanatu, kaskantawa da wulakantawa, was saulatu, ko da ɗaukaka, alaihi, da take kan kafiri, lil mumini, ga mumini, a ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina ɗin nan, min ahkamin dari'a alaihi, wasu hukunce hukunce ne na Ubangiji da suka faru akan shi, amma asalinsa insaniyarsa daidai take da ta kowa a cikin halittar Allah, ba tsakanin mumini da kafiri. Shi yasa za ku ga ta a shari'a ma Allah ya girmama jini na ɗan adam, ba a cewa jinin kafiri daban, jinin musulmi daban.
Hatta a shari'ance dukkan ɗan adam ɗan adam ne, yana da hurma, yana da daraja. Allah ya bashi ba za ka yi kaza ma. Misali da Allah ya ce ba za ka yi azaba da wuta ba, bai ce kai wa musulmi kai ka kiyo musulmi kai da kafiri ba. Haka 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 idan ya ce a kyautata kisa wajen mutum ya yi laifi za a kashe shi, ba za a ce tunda kafiri ba ne a yi masa kisa na wulakanci, shi kuma musulmi a mai kisa na karamci. Babu wannan, saboda an koma wancan bisaɗi na zarra na halitta subhanahu wataala da ya halicci kowa da kowa. To wannan kenan. Ko shi yasa ya ce la tahdimu qawaid al-asl. Ita wannan hukunci da fara akan kafiri da cewa an wulaƙanta shi an ɗaukaka mumini a kansa baya rushe wancan asali. Wal ahkamu dari'at, su ma hukunce hukunce dari'a wanda suke bujurowa a warid, wasu abu ne na arid. Yanzu da ya ce ashhadu an la ilaha illallah, to kaga wannan halin nasa sai ya rushe, sai ya koma kuma wancan asalin nasa. Bayan kuma asalin nasa kai sai waɗancan abubuwa na izlalu da waye da waye duk sai su kau. Kaga ɗari'un ne wa awaridun, ɗari'un ne wa awaridun, abu ne da yake fuskantowa yake bujurowa, za a iya rushe shi a koda yaushe. Shi yasa zaka ga a musulunci misali akwai mutumin da aka rawaito zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya shiga aljanna bai taɓa yin sallah ko da sau ɗaya ba. Ya shigo musulunci ana cewa ayi aljihadi, aka shiga jihadi da shi, aka kashe shi. Bai taɓa sallah ko ɗaya bai taɓa ba, amma ya faɗi kalmar shahada. Saboda me? Yana cewa la ilaha illallah, wannan duk wancan izlalu da ihanatu sai suka kauce daga kanshi, wannan awariji sai suka kauce, sai ya koma kan mukami na muminai waɗanda wasu ma suke kai ba lalle sun kai wannan mukamin ba. Saboda haka wal marja'u fi zalika lil asali la lil awaridi, haka ana koma kan wannan ne la lil awaridi. Bisa wannan asalin shi yasa zaka ga sufaye saboda wannan beliefs nasu na cewa akwai usuli da muka haɗa ga baki ɗaya, yasa zaka ga ba za ka taɓa gani a cikin sufaye an sami 'yan ta'adda masu zuwa su kashe mutane kawai saboda kafirai ne su ba. Babu wannan a musulunci kwata-kwata, dama tsautsauran ra'ayi ne wasu suka zo da shi. To duk da haka in an samu tsatsauran ra'ayin to ba a samun sa a cikin sufaye, sai dai a samu a cikin wanda suke harifiyai textualist, wanda su kawai zahirin nasi suke dubawa sai su yi wa kowa hukunci, su je masa dan a kashe shi ya hukunta a kashe shi saboda Allah ya ce da mushriki na kafatan kawa da sauransu da abubuwa na zahiri suke kawa ba tare da yin nutso a cikin hakamu da abin da ayoyin suke kira zuwa gare shi na ainihi ba, da kuma asbabun nuzul da makamantansu, da kuma fikihun wannan ayoyin yadda ya kamata. Wa kamalul ilmi fihi, cikar ilimi a cikinsa, an yi azzama a girmama shi, la'annahu martabatul haqqi, martaba ce ta Ubangiji, tajalla fihi, tajalli a cikin wannan martaba bi akami da hukunce hukuncensa, ya tajalli a cikin hukuncin da hukuncinsa na mumini, da hukuncinsa martabarsa ta imani, ya tajalli a cikin shi wancan kafiri da martabarsa ta kafirci ko ta kin imani da shi a wannan lokacin. Ba a san kuma wa mai ƙarshen lamarin kowa daga cikin ku zai ƙare ba. Wa hadha al-amru lahu nazar afwan, walakin yu'azzamu baɗinan, sai dai ana girmama shi ne, shi ne ce a baɗini, wayu hanu ana wulaƙanta shi, wayu zallu a kaskanta shi, wayu qatilu zahiran, a zahiri ma har ya kasa ana yi, li'anna zalika hukumu shari'i, domin wannan hukunci ne na shari'a. Idan yayi adawa ya ƙi musulunci har kuma ya yi musulunci ko yi wa addini maƙarƙashiya, to a musulunci sai ce shi yasa ce ayar da take cewa qatil mushrikina kafatan kama yuqatilunakum. Sannan in suka yaƙe ku kuna yaƙar su, ba haka kawai zaka ɗauki takobi ka je ka yaƙe shi ba saboda bai imani ba, a sai akwai wasu sharuɗa da suka rattaba suka rattaba suka rattaba, to sai ka yaƙe shi. Yasa ya ce amma dai ko da bai yaƙe ka ba yana nan a matsayinsa na najasa na da ake gaya masa na mushrikuna najasun, sannan kaskantacce ne, yana martaba ta biyu. An san wannan kowa ya sani, ba wani mai inkari a kan shi. Sannan in wasu halaye suka tabbata da wasu circumstances da bature yake cewa, to ana yaƙarsa a zahiri saboda hukuncin shari'a haka ya tsara, wal hikima da kuma hikima ta Ubangiji subhanahu wataala. Wa hadha al-amru fi nazar al-arifina faqat, ya ce wannan magana da ya faɗa a cikin kallo ne na arifai, lafi basaɗi shari'a ta ba a cikin bisaɗi wato shimfiɗa ta shari'a ba. Wa ila hadha al-isharatu, idan wannan ne shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ishara da faɗin salata alu ala allahi fi biladihi, kada ku ɗaukaka Allah a cikin garinsa, wa ibadihi da bayinsa, fa inna mana ala alal ibad, domin wanda ya ɗaukaka akan bayansa ya nuna shi ya fi su ko alallaitu ala alallahi, ya ɗau yayi wa Allah Ta da karan hanci ne, wata kabbara alaihi, masa girman kai. Wata haƙiƙi mafi hada hadisi, tabbata abin da yake nufi a wannan hadisi, huwa ma qulnahu awwala, shine abin da muka faɗa a can, cewa dukkan halittu mazahiru ne na martabatu ne na tajalli na Ubangiji subhanahu wata'ala. Huwa anna jami'al mukhallaqat maratib lil haqqi yajibu at-taslimu lahu, dole a sallama Allah halitta, fi hukumihi, a cikin hukuncin sa, fi kulli ma aqama fi, cikin da abin da Allah ya tsayar. La yu'aradu, ba a yi wa Allah mu'arada a ce dan me yayi wani musulmi, yayi wani kafiri. Sau hukumar shari'i, kuma hukuncin shari'a, min wara'i hada, daga bayan wannan, ya tasarrafu, yana tasarrufi da hukuncin zahiri amma ba a baɗini ba. Wala yakuna hada, amma ba wanda zai san wannan illa man Arafa wahdatul wujudi. Shi ya ce sai wanda ya san abin da ake nufi da wahdatul wujudi. In ce wahdatul wujudi, fai shahidi, ma'ana shi Joniyan zai ci gaba da bayani akan ta dan mutum ya gane, kada mutum ya tunanin wani abu kuma. Fai shahidi fi hal fasla wal wasl, a cikin halittar Allah zai ga al faslu, zai ga al waslu, zai ga yanda aka rabu, zai ga yanda aka haɗu. Yawwa, za ka iya fitowa ciki ɗaya da mutum ya zama musulmi, kai ka zama musulmi, shi ya zama ba musulmi ba. An samu faslu, an samu wasu. Fa inna wujuda, amma fa innal wujuda, shi halitta, ainan wahidatu, asali ɗaya ne. La tujazza fiha, babu tajazzu'i a cikinta, ala kasrata ajnasiha, duk da bambance bambancenta. Ko da zaka ce na misali ga mutum, ga dabba, ga aljani, ga sandararru, ga ƙasa, ga sama, ga ruwa, madda kaza kaza, dukkaninsu, shi ya ce dukkaninsu in an koma za su koma asali ɗaya ne. Wanda wannan ba abu ne yanzu an wuce ma wannan zamanin da mutum zai zo ya inkarin wannan magana. A ilimi na zamani masu science sun tabbatar da wannan abubuwa. In aka koma asalin halitta, su kansu duk bincike da masu science za su sun yi ƙarshe sun tafi cewa eh, lallai wannan halittar wani abu ne guda ki ɗaya. A iya nasu ma zahirin kenan, samuwar wannan alamin nasutu da muke ciki, alamin ardu da muke ciki, da ƙasashe da duniyoyin wata, abu ne da yake asali guda ɗaya. Allah ya kekketa shi, dunkulallen wani abu ne ya fashe. Da ya fashe sai aka samu mabambantan duniyoyi. Misali yanzu duniyarmu akwai oxygen a ciki, akwai ruwa da za a iya rayuwa. Waɗannan abubuwa guda biyu, da oxygen da ruwa, ya sa duniyarmu ta zama saliha lissakan, za a iya zama a cikinta. Amma in ka tafi wasu duniyoyin kamar su Neptune, kamar su Jupiter, za ka tarar yanzu misali ina kyautar Jupiter ce, ba na riƙe sunayen su yadda ya kamata da wannan su Jupiter su akwai da za ka ga zallan gas ne a ciki, ana cewa ita gas giant. Ba wajen zama ba ne ba, a gas ne a cikinta wanda zama ba zai yiwu a cikinta ba. Amma in aka koma asali, ai haɗe suke da ƙasa, fashewa suka sai wannan ta zama gas, wannan ta zama ƙasa da ruwa da oxygen. Wata kuma zaka ga zallan ƙura ce da duwatsu suke ta jikulkula a waje guda, suke ta zagayawa, suke ta zagayawa. Wata ka ganta jajazur, wata in ka je zafin rana, wata kamar rana ɗin ita wadda ba a iya kusantar ta, wata kuma abu ce wadda take dunkulalliya da sannan ga zafi, ga sanyi, wata ga sanyi na bala'i ya riƙe, ba zai bari ma ka iya rayuwa a cikin ta ba. To haka haka. Amma in ka koma kuma za su sake dawowa asalin ka koma za ka ga abu ɗaya ne guda ɗaya mai ɗabi'a guda ɗaya, shine wasulu asali, sannan an samu kuma fasulu. Wani misalin wanda shi Shehu Tijjani ya taɓa gayarwa, saboda mutum ina bayyana wannan ne saboda magana da ake akan wahdatul wujudin nan. In ka koma wahdatul wujudi again, ko a kankin kanka kai wahdatul wujudi ne kai ɗan adam. Misali a jikinka ɗan adam, idan ka cire hularka za a ga gashi, ko samanka fata, ciki ƙashi. In aka fasa kan ɗan adam ko duk wata halitta ma kamar dabbobi, za a ga ƙwaƙwalwa, za a ga jini, za a ga nama, za a ga majina a cikinka. Za a buɗe cikinka, za a ga wani wajen ruwa, wani ruwa mai ɗaci, wani wajen ruwa ne mai zarni, fitsari kenan, wani wajen tumbi kashi ne a ciki da shara da datti da komai a ciki, wani wajen zallan jini za a samu a ciki, wani wajen kayan abinci za a samu a ciki, wani wajen iska za a samu kamar su huhu da sauransu. Sannan in ka dawo waje, wani wajen farce, wani wajen haka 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 haka. Wanda inda za ka kamar ido ruwa ne, hanci kaza, bakinka kanka za ga akwai ƙashi, akwai mai a ciki. Wannan ai wahdatul wujud ce. Idan ka duba za ka ga inda za a ɗauko jini Alakata a wani wajen. To a ranar misali kamar a cikin kwakwalwar mutum, a ranar mutum ba shi da, ba za a same shi ba, za a ce ya mutu, jini ya haɗu da ƙwaƙwalwa. Da za a ɗauko wani abu a cikinka a fasa shi, akwai wani abu na acid a cikinka a fasa shi a zuba a wani wajen, take za ka mutu. Kamar a ce abin da yake narka abinci ya dinga da sa akan zuciyarka ko wani ɗinka zai kashe ka. Amma me, ana kallon ka a matsayin me, jismi ne, abu ne guda ɗaya, amma kuma wahdatul wujudi. Abu ne guda ɗaya, amma a cikinka akwai dubban ɗaruruwa na abubuwa da wane dubban trillions abubuwa mabambanta, wanda har yau bincike ake akan jikin ɗan adam shi kaɗai. Shi Tijjani shi sa ya ba da misali, sai ce in ka duba jikin ɗan adam, ɗabi'a ce mabambanta, komai daban yake, amma kuma abu ɗaya ne. Shine misali wadihan akan wahdatul wujud. Saboda haka a halittar Allah ma haka suke. Saboda yanzu da za a zo a ɗauko wani abu a yi maka, a ce maka yanzu wannan an yi shi daga kaza ne, sai ka riƙe baki, daga kaza aka yi abu kaza nan, yanzu da abu kaza aka yi wannan abu, sai kai mamaki, to ya aka yi ya canza yanayi, ya canza sifa, ya koma wannan ɓangaren. To duk wannan misali ne gajere akan yadda su bayi suke bayanin me wahdatul wujud. Wannan kenan. To da fatan za a gane a dinga duba. To wadda ta la takhraju fa innal wujudu aynun wahidatan la tajza ala kasrati anwa'iha wa wahdataha, ɗayan takatta, la takhrujaha an iftiraqi ashkhasiha, ba zai kuma hana a ce mabambantan wuri ba ne ba. Ba zai hana a ce nan kashi ne, nan nama ba, duk da abu ɗaya ne, amma ba za a hana a ce nan majina ce, nan kaza ba. Haka halitta ba za a iya cewa nan dutse ba ne, nan ruwa ne ba, ko nan kaza ne, nan kaza ne. To haka halittar take. To haka halittar Allah take ga baki ɗayanta. Mutum da aljan in aka yi ta tafiya, aka yi tafiya, za su koma. Dabbobin nan gabaki ɗaya da ake ganin su, in suka ta tafiya, aka yi ta tafiya, za su koma asalin su guda ɗaya. To haka haka har komai kuma ya sake komawa, ya koma guda ɗayan shi, ya kuma koma zuwa asalin da aka halicce shi daga gare shi. To shi kenan kuma kaga wahdatul wujud ta tabbata. Wannan nazara ila kasrati, duk wanda ya duba zuwa mabambantan abubuwa, ajza na yankin abubuwa, kamar mota misali, wanda ya duba cewa ai akwai taya, akwai kangaruwa, akwai ƙarfe, akwai ɓangaren fetur, akwai ɓangaren kaza, akwai kujera kushin, akwai kaza. In ya kalli wannan sai ce mabambanta ne, abubuwa ne mabambanta. Wannan kuma ya kalle ta a matsayin surar da ta mota, sai ce a wannan mota ce kawai, ba mu da wani abu ne guda ɗaya, ba za mu rarraba ba. To haka shi ma ce wanda ya duba ajza'in sa, to zai duba kamar ƙasar to ji waftiraki ajza'i nazarahu ainan, zai kalle shi kuma ta wata fuskar ainan wahidatan, abu ne guda ɗaya, wato asali ne guda ɗaya, ala kasrati, duk da yawansa. Wa man nazara ila aina wahadati, wanda ya kalli kuma ainin wahadarsa, wato guda ɗayan ta saka, nazara mukathiran mukassirun, zai duba mai yawa, bi ma la gayata lahu, cikin abin da ba shi da iyaka, min alkasrati, na yawa, akwai kaza, akwai kaza. Wa hadha nazar ce, amma kan nan kallo na wahda ya kasance ne lil arif, ga masanin Allah fa la ghayruhu min ashabil hijab, ba sauran ma'abuta hijabi ba. Eh, wannan misali duk da ake bayarwa ta karibi ne, misali yawa wanda mutum zai iya fita, eh hakan ne kuma, amma kuma ba ainihin ma yanda abin yake, to sai wanda Allah ya idda la'insa, ba ma'abuta hijabi ba. Wa hadha liman ayana al-wujud wahda, shi wannan asalinsa sai wanda yayi mu'ayana ta ita wahada din, zauqan, a zauki, ɗanɗana ta, ya gani ya ji, la rasman, ba a rubutu ba. Wa hadha kharijan anil qari, ce kuma in wancan asalin abu ne da ya fita daga magana ta alƙal, wani ya ce maka ga yanda yake maka bayani, kamar yadda muka yi bayani yanzu mota ko ɗan adam ɗin nan. A'a, kawai abu ne da za a iya riskarsa ta hanyar experience, kamar da bature yake cewa. Sun mai min wara'i hadhihi alhaqiqati tajalla lahum fiha. To ta bayan wannan kuma kasara din da waye ta wannan haƙiƙa da muka bayani, sai Ubangiji masa tajalli fihim bi zuhuri hijabin kasifin, da bayyanar da wani hijabi wanda yake mai kauri, gatta alaihim fi zawatihim, da ya lulluɓe zatin dan adam. Ru'yati fi'lihi, ba zai sai yake ganin aikinsa, wata harikihi, da motsawarsa, taskinihi, da nutsuwarsa. Wa ru'yati qiyami, sai ga tsayuwarsa, lima lahum, gare su, fima aradu, cikin abin da suka so, ya ba su wannan, a dahum duk ya ba su wannan, bi hasbi hada tajalli, gwargwadon wancan tajalli da hijabin kuma da ya dora musu. Har wani sai ya buɗi baki ce ai ba Allah, ƙarya ne ma ba Allah, saboda Allah ya bashi hurriya, ya bashi wannan, ya sa mai hijabi tsakaninsa ganin wannan asali nasa, sai kuma sai ya dinga ganin ma ai ni ba wanda ya isa, ba wanda ya yi ni, Ba wani Allah ma, ƙarya ce da ake yi dan a yaudari mutane, dan a sa su bi tsari, dan kada wane. Haka wasu ke faɗa. Masu hankalin cikin sai suke cewa an kawo addini saboda ainihin kada mutane su cutar da junansu, a ce akwai iƙabu, akwai kuba, akwai da sauransu, akwai Allah, amma ba wani abu shi Allah ne ce ita ce Allah. Haka suke faɗa masu ɗan hankalin ciki, wanda a ce sis na zamanin nan da suke cewa su ai kwata kwata ma ƙarya ce ba Allah. To irin wannan shi sa anan ke cewa a nan ne sai ɗan adam sai ya dinga ganin ru'yatu istibdadihim bil fi'li, ganin ikon da yake da shi, istibdad ko da aiki, ce ai zan iya yanzu, na ga dama zan iya tashi, na ga dama na kwanta, na ga dama na ci abinci, na ga dama kan na ci. Wa ru'yatu istibdadihim bil ikhtiyar, da ganin suna da wani iko da mulki ta hanyar zabi, wal harakati was sukun, da motsawa da nutsuwa. Su ru'yatu istibdadihim bit tagallub, kuma suna ganin istibdadin da suke da shi bit tagallubi wat tasarruf, suna da cewa ai za mu iya nasara akan kaza, yau ƙasa kaza za ta je ta danne ƙasa kaza, ta raba ƙasar yadda take so, ko haisu sha'u kaifa sha'u, ta yadda suka so kuma ta yadda suka ga dama. Wa bila wasiɗatin, ba tare da wani wasiɗa ba, wala mani a ko wani abu mani'i da zai hana su, wala hajar anil jawla, da kuma wanda yake hana su yawo fi hadal maidani, a cikin duk wannan maidani da suke so. Ya rauna, kuma suna ganin Allah fa'ila fihim gairahum, cewa ba wani wanda yake aiki a tare da su, su suke da aiki a kansu. Amma haƙiƙan lamarin ita halittar Allah, kamar yadda wani mawaƙi yake siffantawa ko halittar nan gabaki ɗaya, shi ba arifi ba ne ba ma, zanzar tauhidi yake ma magana, bisaɗi na tauhidi, yake cewa kamar khayalu zillin ne. An san khayalu zill? Khayalu zill abin da ke nufi khayalu zill, akwai wani wasan kwaikwayo da ya shekara dubbai ana yin sa a Cana, ma iya kiran shi a ƙasar Hausa kamar da 'yan bakara. Sai a yayyanka kwali a haka ɗan adam da shi kamar jikin mutum, ga jiki da hannu, sai a sa zare, sai a zo a sa shi ta bayan wani haske fitila, sai a sa fitila, sai a sa wani yanki mai haske, sai zama kamar talabijin. To sai a zo da zaren a saka sa baya, sai shi wanda yake gaban bayan timin sai ya dinga mammotsa su da hannunsa, ya dinga mammotsa su da hannunsa. Idan wannan zai magana sai ya motsa wannan, sai ya magana, sai ya motsa wancan, sai ya magana. To nan motsawar da yake ta bayan wannan hijabin, suka dinga ganin kamar hoton mutum yana magana da wannan, alhali wani mutum ne ya ɗaɗɗaura zare yana mammotsa wayannan jikunan wannan abubuwan. To wannan shi ake kira khayalus zil. To wani mawaƙi ke cewa wannan halittar ara hadal wujuda khayala zillin, ina ganin wannan halitta gaba ɗaya kamar khayalus zilli ne. Muharrikuwa, wanda yake motsa ta, huwa rabbur rahim, ko kuma kama kala na dan manta ƙarshen baitin, wanda yake motsa ta shine Ubangiji subhanahu wataala. Motsin duk da kake yi kamar khayalus zilli ne. Ma iya ɗaukan abun a matsayin kamar remote yanzu, ko mu ce katun, wanda ka san katun da ake wa yara ana sa shi da kwamfuta ake motsa shi. In mai motsawar bai motsa shi an yi rikodin ba, to ba zai motsa ba, kamar zane ne na hannu. To kamar halittar Allah kamar zane ne, wanda yake motsa su shine kamar wannan mai kwamfutar da yake daddanna umarni suke motsawa. To haka halittar Allah gaba ɗayan su suke. Wata sarrafa haisu sha'u kaifa sha'u bila wasiɗatin, suna ganin masu da komai, to amma suna ganin wai la muharrika lahum, ba wanda yake motsa su in ba kansu kankin kansu ba. Wala dafi alahum fi ikhtiyarihim, kuma ba wanda ya isa ture su daga abin da suka ga dama za su yi a cikin ransu. To akan wannan tajalli da hijabin da aka sa musu ne kuma sai Allah ya turo manzanni domin su tunasar da su cewa fa ba fa mai yin wani abu idan ba Allah ba. Wanda kuma ya karyata sai a ce to ya saba wa shari'a, yi wuta wuta wanwe. To shine ma'ana waqa'atu shara'i wa bu'isatur rusul, aka aiko manzanni mubashirin wa mundirin. Kana nasu ummatan wahida. An ka duba wannan ayar, ka ƙyale tafsirin zahiri ka dawo namu da sufanci. Kana nasu ummatan wahidatan, al'umma guda ɗaya ce, abu ɗaya ne, asali ɗaya ne, ba su da wani bambanci. Ko kan nasu ummatan wahida. To amma da suka samu wannan matsaloli na cewa suna ganin suna da ikhtiyari ma suna da komai, fa ba asallahu nabiyina mubashirin wa mundirin, sai Allah ya aiko musu annabawa suna gargaɗin su, kai ku ba Allah, Allah ɗaya ne, shine mai iko da ku, shine ba ku numfashi, shi yake ciyar ba ku, shi yake yanda ya ga dama da ku, in ya ga dama ya halakar da ku, in kuka yarda shi kenan, in ku yarda kuma sai Allah ya tafi da ku ya halakar da ku. To haka haka akai. Wasu batatul ahkam wal hudud, aka tabbatar da hukunce hukunce da haddodi cewa ku kaza kaza. Wa dawwaqa fi anaqihim ribqatat taklifi, sai aka daura wa wuyayensu abinda ake kira ribqatat taklifi, wato kamar a carbi ko mu ce igiya ta takalifi, cewa wannan igiyar duk sanda ka juya ka ji ta ƙare to tsaya nan, ita ce haddinka.
Kuma dole ka je kai abu kaza. Yau shine taklifi. Bil amri, cha ku yi amru, ku yi nahayu. Bil amri ilahi amran wa nahayan, fi'ilan wa tarkan, ku aikata ku bari, da'atan wa ma'asiyatan, in kuka yi kaza kun yi da'a, in kuka yi kaza kun yi ma'asiya, wujuban wa tahriman, in kuka aikata kaza kun yi tahji, kun aikata wajibi, in kuka aikata kaza kun aikata haram. Warattaba ala zalika subutul jaza'i fil mali, sannan ya ce duk wanda kuma yayi wancan to za a bashi fil ma'ali, ko a makoma akwai sakamako. Wanda yayi wancan a bashi na'iman, wanda yayi wancan a bashi azaba, wa tawbihan, wanda kuma wancan za a ursa shi dan me kai, wa itaban, a zarge shi, wanda kuma wancan wa hamdan wa sana'an, a yabe shi a gode masa. Hada tajalli, wannan tajalli da hijabi, huwa alladhi basata alaihi, shine Ubangiji ya shimfida alhikmata a cikin sa, hikima wa shari'a da shari'a, sai zama wani kowa yana da wannan. Intaha ma amlahu alaina, abin da Shehu Tijjani ya mana imla'i a nan ya ƙare. Sai kuma tambaya ta gaba wanda aka tambaye Shehu Tijjani game da, ba sani ba ko za mu samu tubaran wannan tambayar ta ƙarshe ta wannan, sai mu tashi ta gaba. An tambaye Shehu Tijjani game da mai ake nufi da nuqdatu da'iratul fitratul qudsiyya. Me nuqdar da ake cewa da'iratul fitratul qudsiyya? Wato ɗabi'ar nan ta Ubangiji ta asali ta qudsiyya da aka bawa ɗan adam. Allah yake cewa fitratallahi allati fataran nasa alaiha kenan. Fa ja ba sai Shehu Tijjani amsa, ma'ana da'iratul fitratul qudsiyya, abin da ake nufi da fitra ta da'iratul qudsiyya shine da'iratul arwahi, shine da'irar da Allah ya halicci arwahi lokacin suna asalin su, haisu khuliqat awwalan, yanda aka halicce su da farko. Wani kudata ha nukudatta, wato an ce nukudar abu farkon fara ɗiga shi, shine ce fil hiyal haqiqatul muhammadiyya, shine haqiqatul muhammadiyya, daga shi aka samar da komai. Wal fitratu, abin da ake nufi da kudar, hiya nash'atul ashiya, shine samuwar abubuwa ba da allam takun, bayan da babu ita. Wal fitratu, fitra kuma al qudusiyya, qudusiyya hiya kauniha wujidat, kasancewar ta an same ta ala nisbati hadaratul qudus, bisa nisba ta halara ta Ubangiji al qudusiyya, wa fi gayatis safai, kuma a cikin gaya da tsantsana tsarfi lokacin da Allah ya halicci ruhi, kuɗin ruhi, sawa'un na kafiri na musulmi, tun da kan annabawa zuwa kan ƙasansu, dukkaninsu an halicce su ruhi ne min safa'il safa'i, tsantsar tsantsar tsarki daga halara ta qudusiyya. Shi yasa ake masa ishara da fitratul qudusiyya, saboda an halicce shi daga tsarkin Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi yasa a waccan ayan mata cikin suratul Rum da yake cewa fitratallahi, ya danganta ta da fitra, ma'ana ɗabi'a ta Allah, saboda me? An halicce shi ne daga tsantsar tsarki na Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a nan shine yake ba da misali da wannan min wara'i. In kana bin abin da aka ga ayoyin suna fito maka, shi yasa su bayan suna tafsiri da aka ga ya saba da na zahirin tafsiri da ake yi a gabaki ɗaya. Don haka a wannan lokacin da aka halicce shi, ya an nasabta shi wujidat fi ala nisbati hadratul qudsi, an same shi a bisa nisba ta halarar qudusiyya, wa fi gayati safa'i, kuma cikin tsantsar safa'i wa sharafa da ɗaukaka. Fala ta arifi, lokacin ruhi babu abin da ya sani sai Allah, bai san komai ba sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wala tuhibbu, ba ta son komai sai Allah ta'ala. Wala tubali bi ghairi, bata yadda da kowa ma in ba Allah ba. Wala tu'azzim illa Allah, ba ta girmama komai sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa al-qudus alladhi nusibat ilayhi, shine nisbar da aka danganta ta zuwa qudusiyya, ko nisbar da aka yi mata ila Allah, zuwa ga Allah, kasancewar rikica fitratullahi allati fatara an-nas alaiha. Wa fi hadha al-maidan, a wannan maidani, in kanat la ta'rifu, to da ta san cewa la ta'rifu ma la yuradu biha, bata san me ake nufi da ita ba, dan haka kawai Allah ta sani subhanahu wata'ala a wannan lokacin. Wa ma la yuradu minha, me ake nufi da ita, hatta akhadha alaiha al-ahd wal misaq, sai da Allah ya tara ta alamul arwahi ya ce me? Alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba? To a nan ne ma arwahu suka san me ake nufi da su, tunda a lokacin kawai Allah suka sani. Kamar wallahi al-masalul a'la, kamar yadda yaro ne da uwarsa, da aka haife shi babu abin da ya sani, ba wanda ya sani sai uwarsa. To amma da zarar ya fara wayo, za a fara jefar da shi, a fara tufa shi, to a wannan lokacin zai san cewa ba fa a jikina za ka dogara ba, akwai wani abu da za ka je kai. Shine sai a yaye yaro, sai a kora shi, a ce ga abinci nan ɗauki ka ci, ba za a baka ba. Ko da kafin a yaye shi ma za a ce yau ba za a baka ba, yanzu ka je ka ci abinci yanzu. To a nan wurin haka aka yi wa ruhi, da an halicce shi yana tsantsar son Ubangiji, sai aka zo aka zaunar da shi aka wata kujerar jarrabawa, aka ce da shi alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba? Har arwahu suka ɗimauce, to me kuma kawo wannan magana bayan kai kaɗai maka sani? Sai da ruhi na manzon Allah ya ci jarrabawa ya ce bala, Yana cewa bala ɗin nan, sai kowa ya gane me ake nufi, kowa sai ya amsa. Ma'ana ana so ku bauta wa wanda ya muku wannan tajalli da ruhi, ya muku wannan alkawari. To shine suka san cewa Shehu Tijjani ne ya ce arafat ma za, to a nan ne sai suka san ma za yuradu min abin da ake nufi da bi haka min al ubuwati, cewa lokacin da su tashi sai sun bauta wa Allah. Wa hamlit taklifi, dole ku je ku ɗauki takalifu na shari'a da za a aiko muku ku bi. Wa ma yattabi zalika, da abin da yake bin wannan ko min lawazim, da abin da ya lazamce shari'a, al muqtadiyat, da hukunce hukunce, wal ahkam, da hukunce hukunce, da ila gairi zalika, zuwa wannan. Wassalam. Shujiya ne ce amince tabbata gare ku. Intaha. Abin da shujiya ne mana imla'i ga shi Aliyu Harazimi ya kare a nan wurin, radiyallahu ta'ala anhu. Sai mu tashi gobe abin da aka tambaye shi Tijani me ake nufi da al'ana da'im, sai kuma mu dora bi iznillah. Da wannan kalmai nake cewa Allah albarkace mu da shi Tijani, mana kwaranye na ilimi da ma'arifa da soyayya da ƙauna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da wannan bayanai na. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allah ya damu gobe insha Allah.